Raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibatin wa akhlifni khairan minha.
Fi
La hawla wala quwwata illa billah. Haƙiƙa ni dai ban taɓa ganin masifa da tashin hankali da abin da ya ɗumauta min zuciya irin wannan ba. Jiya aka zo aka gaya min cewar in zo in ga wata mata ko za a nema mata tallafi a kawo mata ɗauki. Ita da yarta budurwa san kaceciya kyakkyawa son kowa kin wanda ya rasa. Da ta dama nemiya ce tana neman kuɗi har ta samu ta sai fili a can wajejen Samegu. Sai kuma daga baya karaya arziki ta zo mata. Da haya take biya. Sai ya kasance 'yan hayan sun kore ta, gidan hayan ma babu. Babu inda za ta je ta biya.
Wallahi.
Saboda haka ta zo tana da ɗan abin da ya rage a hannunta ta fara gini. Ta gina filin nan ƙwaya ɗaya ta gina. Kuma a filin nan ɗaki ɗayan da ta gina gashi nan a buɗe. Ta ɗan katanga ta ja. Ba ban ɗaki, ban ɗakin an ja shi ba rufi. Ɗakin ma an ja shi ba rufi. Ba taga, tagar ba rufi. A taƙaice dai abin da nake son nuna muku a cikin wannan ɗakin a haka take kwana ita da ƴaƴarta budurwa guda ɗaya da ɗan ƙaramin ɗanta namiji.
Nan ruwan ma yake mai same mu jiya.
Ruwan jiya da daddare ai ba ma na jiya ba, duk ruwan da ake yi a kansu yake kwana.
A cikin da aka yi, a cikin muka yi tafasa.
Gashi na zo na ga shaida yanzu wannan Ƙur'ani ne izu 60. Ƙur'ani ne wannan izu 60, kin gan shi? Gashi na ruwa ya masa duka saboda ba su da inda za su kai kayan su. Nan cikin wai uwar ɗakin nata ne inda muke. Ɗakin ta ne, ga kayayyakin su. Ga roba su ta sana'a fiye wata, yanzu haka tana sai da fiye wata leda biyu ta je ta zauna a bakin titi, ga sauran da ta dawo da shi nan. Ko ba shine wannan ba kika ce? Wannan ne jakarta da take saka da ledar sana'a fiye wata. In ta yi ta ce 400 500 ta sai leda biyu ta siyar, shi ta zo ta samu in garin kwaki ne abin da za su samu su haɗa su ci. A nan suke ɗan ɓararraken su. Nan fa cikin ɗaki ne, haska musu gurin danshin nan jama'a su gani. Jama'a kawo wannan baiwar Allah ɗauki, tana cikin masifa. Tana cikin masifa, kalli, kalli kayan su duk sun jiƙe. Kaya duk sun jiƙe. Kaya duk sun jiƙe, haska saman ɗakin nan. Ga shimfiɗarsu da suke kwana a dangaɓe. Suna kai ruwan da na je ya ƙare musu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saman abu ɗaya yake. Gini ne an yi shi, shi ba filoli, ba abu, ta yi shi a haka. Shi ma zai iya faɗuwa. Inna lillahi, ki ɗaga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga ginin nan, ga ɗakin nan, ba wata marufa. Sun sa ƙyaurensu na ƙofa, ɗan ƙarami sun rufe ƙofar ɗakin, amma fa masu fyaɗen nan ko 'yan iska za su iya hauro mata ta katanga su lalata mata 'ya kuma su haɗa da ita.
Suna ma shigowa, suna ma shigowa.
Ga ɗansu namiji saurayi.
Wai hannuna ma sun karɓe shi.
Wai kashi ko fitsari idan za su yi, sun ce wancan ban ɗakin da suka fara yi ba su rufa ba, wani ɗan ƙanƙani, mu je su gani.
Oya.
An ce wancan ban ɗakin da aka fara yi ba a rufa ba, wannan ɗan ƙanƙanin an ce wai shi ma zuwa suke su shimfiɗa leda, in sun yi akwai wani ƙaton rami kusa da gidan. Wannan sannan sai su je wai sai su jefa kashi ko fitsari ko ma menene.
Ba sa nuna musu ramin ba ma. Ai zubi ma mu shigo ma. Kafin mu shigo ma sun yi mana kashi a waje.
Hankali. Nan ne gurin ko?
Eh, nan ne waje, hankali kake faɗi.
Bayan Allah suna kashi a gurin ne?
Wallahi. A nan suke shigo ba suka ga wani shuru can mu zo mu taro wani zubi ma sun yi kashi mana ƙasa. Idan mu kwashe.
Inna lillahi. Sannan ga nan shine sauran filin nata. Haska su gani. Nan ne sauran filin nata.
Wannan ma ya rushe. Eh, ruwa ya sake zubewa.
Gashi nan shi ma gaba ɗaya ya zube. Nan ne gidan gaba ɗaya. Ɗaki ne falle ɗaya ba kicin, amma a sama ba a rufe shi ba. Ki duba ɗakin, ki nuna musu ƙofar ɗakin. Wannan masifa ta isa, wannan tashin hankali ta isa.
Al'umma Annabi su taimaka mana.
Ba a taɓa sa ba, eh ba ta.
Alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a taimaka mana. Muna neman taimakon Allah, muna neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A taimaka mana dan Allah dan Annabi. Dan alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a taimaka mana. Muna ga Allah, muna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Taimakon musulmi dan uwana nake nema. A taimaka mana, a taimaka mana.
Ga ƴarta budurwa, san kaceciya yarinya kyakkyawa. Ƴarta budurwa, wannan abin tashin hankali da yawa yake. Jama'a ku kawo wa'annan bayan Allah ɗauki. Suna nan a Samegu, mai son ya zo ya gane wa idonsa zai iya zuwa.
Ya zo ya gani.
Wanda zai taimaka kuma za mu ba da akan namba da za a iya turowa a zo a gyara. Ubangiji Allah ya ba da ikon taimakawa. Amma na ji wani zance shi ya tada hankali na ma ya sa ni saurin tahowa gare ki.
Na'am. Na'am.
Da kika ce wai tunda musulmin ba sa taimako, me kika ce?
Aje zan tafi coci.
To coci, ke musulma ce ko kafira ce zaki je coci?
Ni ban haɗa komai da kafirci ba, ni musulma ce gaba da bayana. Babana ma babban malami ne. Ya riga ya rasu to ba mai taimako ga cikin rayuwar da muke cikin. Na wa musulmi mun magana da musulmi wanda za su taimaka. To wannan na ce ga inda ajihu yake, wannan na ce inda ajihu yake.
Kuma kin ce kina sallah kina addu'a.
Ni ba na ma baccin dare wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ba na baccin dare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, na kirarin Ubangiji wallahi.
Allah ya bada ikon taimakawa.
Amin.
Ubangiji Allah ya kawo ɗauki da gaggawa.
Allahumma amin.
Muna kira ga al'umma su dubi wannan masifa. Ubangiji Allah ya kawo ɗauki. Ga ƙofar shiga ɗakin nan. Ki ɗauka daga haka ki nuna cikin ɗakin. Ki zura waya ciki ki ɗauka. Ki ɗaga saman su gani, nan ne ƙofar shiga cikin ɗakin. Shi ke nan ƙwaya ɗaya suke da shi, ruwa zafi. Ta ce da sanyi duk sassan darewa suke yi.
Wallahi tallahi nan ma na yi rayuwa cikin sanyi.
Ta yi rayuwa a haka cikin lokacin sanyin nan, fili fetal. Ga su ga wani ƙaton kogi rami kusa da su na ruwa.
A nuna musu rami ma nan muke saka kashin muka yi.
A nuna tana magana. Eh.
In muka yi kashi a wannan rami muke sakawa.
Wancan ramin.
Eh, kogin nan ba.
Eh. To Allah ya kyauta, ga su ga wani ƙaton kogi. Allah ya kyauta. Na ji kina cewa an hauro miki ma.
Wallahi da azumi na da 10.
Kwana 10?
Kwana 10. Ɗan cinikin da na ɗan yiwo, da ɗan canji da muke ɗan maneji da shi. Duka aka samu aka ƙwace.
Waye ya ƙwace, a gida ko a nan?
Hauro mana aka yi.
Aka hauro cikin dare ko da rana?
A cikin dare. Mun gama mun ga gama shan ruwa kenan wajen misali ma 10 dare bai ma wani yi ba.
Inna lillahi wa
Aka shigo muka rasa daga ina yake. Duk abin da ya gani ya kwashi da canjin hannuna da wanda na siyar da ruwa da shi. Garin ma muna ina wajen addu'a ina gari garin samo ya riga wukan da yake anisa ya samu budurwar yata.
Wannan yarinya ta kusa da ke?
Wannan yarinya ta kusa da ni.
Ya yanke ki.
Wallahi ya yanke wallahi.
To Allah ya kyauta mana, Allah ya takaita a haka.
Amin.
In wani ɗan iska ne ai fyaɗe zai zo da shi, Allah ya tsare, Allah ya kare shi, ba mu san abin da Allah ya
Iri irin su suna ma nan suna zuwa kowane lokaci. Allah ne kawai yake kare mu.
Su ce za su shigo su yi muku fyaɗen.
An shigowa suka muka taɓa yi ma wani ya tsaya kanmu. Ni bata ya riga ya ci ni kamar an tashe ita budurwata.
Kuma ga guri a buɗe. To Allah ga mu gare ka.
Wallahi tallahi.
Allah ya duba.
Kamar an tashe ta budurwa, an tashe kamar amin amin.
Allah ya sa ƙarshen al'amarin nan ne. Allah ya kawo ƙarshe.
Amin.